Laifin Waye? Littafi na biyu. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi kiyama. Littafin Laifin Waye, littafi na biyu. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda mijin Zaitun ya zauna dirshan a ƙasa ya janyo tire ɗin abinci. Da sauri Zaitun ta sauko ta fara ƙoƙarin zuba mishi. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin ya samu rubutu daga Ruƙayyat Ibrahim Gawata, wanda ni Sadiq Namiji Wan nake karanto muku shi. Radina ta gaishe shi, ya amsa cikin sakin fuska har da tambayan ta yara da mutanen gida. Zaitun ta zuba mishi abinci a tsakiya ma ta wani zube lettuce a gefe, tumatir a gefe, haka albasa da wani designing ta yi wa abincin gwanin ban sha'awa, kafin nan ta janyo ƙaramin kwano mai kyau ta zuba man gyaɗa a ciki, ta tsiyaya mishi, ta saka magi da yaji kafin nan ta tura mishi gaban shi. Ya kalle ta da kyau kafin ya ce, "Me kike nufi? Kin ci abincin baki jira ni ba kenan?" Ta langwaɓa kai ta ce, "Mijina, na ci da baƙuwa ne fa." Ya ture abincin a gefe ya ce, "Ba zan ci ba." Ta kama kunnuwan da ta ce, "Afuwan mijina, uban ‘ya'yana, abun ƙaunata, tuba nake jarumina." Ya lakace mata hanci ya ce, "Za ki sani ne ai." Ya fara cin abinci har ma ya gama suna tsokanan juna. Ta tattara kwanuka ta gyara wajen kafin nan ta dawo kusa da shi ta zauna. Ledan da ya shigo da shi ya buɗe, ya fito da wani takalmin roba mai kyau ya miƙa mata. Cikin murna ta karɓa tana dubawa, ta miƙe ta saka a kafanta ta fara takawa har ta kai bakin ƙofa ta dawo ta faɗa jikin shi tana yi mishi godiya sosai. Sai ka ce ma wanda ma ya bata kyautar dubban kuɗi. Sosai abun ya burge Radina, tana wasa da tsadadden agogon hannunta tana kallon su ƙasa-ƙasa ɗauke da murmushi a fuskarta. Ya shiga ya yi sallah kafin nan suka tashi don tafiya. Zaitun ta miƙa wa Radina wayarta Nokia mai toci ta ce, "Saka mun namban ki." Radina ta saka namban nata ta yi saving mata kafin nan ta yi flashing, ita ma ta yi saving. Suna fita kofan gida Radina ta fara tunanin babu ko sisi na kuɗin mota a hannunta, yaya za ta yi kenan? Kamar Zaitun ta gane ta miƙo mata leda kayanta da 200 ta ce, "Gashi dan Allah, kila babu kuɗin mota hannunki, kya hau mota." Radina ta ce, "La, na manta kayana ne, kayanki ne ma a jikina, yi haƙuri. Ai da na canza ai." "Haba haba, ba damuwa, je ki abinki, sai mun kuma haɗuwa." A bakin titi ta samu a daidaita sahu ta hau kafin nan Zaitun ma ta hau mashin ɗin mijinta na roba roba ɗin nan da ya ajiye a makaranta, zai ajiye ta a makaranta kafin nan shi kuma ya koma shago. Abun gwanin ban sha'awa suke rayuwarsu, sai murmushi take yi ita kaɗai. Allah ya sani waɗannan bayan Allah sun matuƙar burge ta, ga su dai talakawa amma akwai rufin asiri da wadatar zuci. Sun wadatu da abin da Allah ya ba su, they are contented and they are very very happy. Ashe kuɗi ba wani tsiya ba ce in har ma kana baka ma da wani kwanciyar hankali. Tabbas in har babu kwanciyar hankali kuɗi ba wata tsiya ba ce. In har ma kana da kwanciyar hankali da soyayya ka gama samun komai a rayuwarka. Oh ya Allah, ta faɗa a hankali lokacin da guntun hawaye ya zubo mata. Na ɗauka kuɗi shine komai. Na ɗauka in kana da kuɗi babu abin da zaka nema ka rasa. Na ɗauka kwanciyar hankali da soyayya tare da samun duk wani farin ciki cikin rayuwa sai da kuɗi. Ashe abun ba haka yake ba. Ashe hauka nake yi, ban sani ba. Ta sunkuyar da kai tana tuna yadda rayuwarta ke tafiya daki-daki kamar ma inda ta tsara shi, sai dai ta rasa ma babban jigo, wato soyayya da kwanciyar hankali. Daidai wani babban gate mai mugun kyau da tsaruwa mai adaidaita sahu ya tsaya. Ta fito ta mika mishi ₦200 na hannunta, ya ja keken shi ya bar wajen. Tana dosan bakin gate ta hangi mijinta a tsaye ya riƙe ƙugu, fuskan nan a murtuƙe kamar ma bai taɓa dariya a rayuwar shi ba. Nufo ta ya fara yi, tana ganin hakan ta fara ja da baya a hankali har ya ƙaraso inda take, ya kamo hannuwanta da ƙarfi. Take ta ji hanjin cikinta sun hautsi ne, ta ji kamar ma za ta amayo abincin da ta ci duka a bakinta. "Daga gidan uban wa kike? Eh? Daga gidan uban wa kike? Ina tambayar ki." Jikinta ya fara rawa, bata san lokacin da tsoron mijin nata ya shige ta ba har ma ba lokaci ɗaya zazzaɓin soyayya da yake mata ya rikide ya zama ƙiyayya a wajenta, ta kama tsoron shi. So take ta yi magana ta kasa, sai rawa da bakinta ke yi. Ya janyo ta da ƙarfi ya hanyar cikin ɗaki da ita. Mai gadi da ke kallon su ran shi babu daɗi ya yi ƙaramin tsaki ya shige ɗakin shi yana share hawayen tausayin uwar ɗakin nashi mai tausayinsa da son kyautata musu. Bai sake ta ba sanda ma ya kai ta har tsakiyar babban falo ya yi jifa da ita ta faɗa kan kujerar, ledan hannunta ya faɗi a ƙasa fat.
Daga gidan uban wa kike? Ina tambayar ki kin wani mayar da ni dan iska dan ma kin raina ni ko? Ine miki magana kin share ni kamar ma ba da ke nake ba. Ina tambayar ki daga gidan uban wa kike, kin mini shiru. Kar ki yadda ki ce min kina asibiti dan na je sau uku ba nan. Daga ina kike? Ya kuma tambayan ta, ran shi na matuƙar ɓaci, jijiyoyin wuyan shi nan na kai sun wani tashi sun yi raɗa-raɗa da su. Mugun tsoron shi take yi, haka ya hana ta ta buɗe baki bare ma ta bashi amsa. Shi kuma shirun da take mishi yana ƙara harzuƙa shi. Ya haura kan kujera ya kamo mata baki ya matse da ƙarfi. Za ki gaya min inda kika fito ne ko sai na ci ubanki a nan wurin? Tana ƙoƙarin ƙwatan kanta, ina, ya danne ta da hannuwan shi ɗaya kuma ma ya saka mata ɗayan a hannun shi. Daga ina kike? Ya kuma tambayanta a karo na babu adadi. Hawayen azaba ne ya wanke mata fuska yayin da idanuwanta ya kaɗa yayi jajir. Assalamu alaikum. Muryan yara ya karaɗe ɗakin. Jin sallaman su ne yasa yayi saurin sakinta yana murmushi, ya miƙe yana gyaran jikin shi. Wasu kyawawan yara ne farare suka shigo da kayan ƙaramar makaranta a jikinsu. Yaran za su kai aƙalla ba a ƙasar ba shekaru 8 da haihuwa, mace da namiji, ga dukkanin alama ma identical twins ne. Turus yaran suka ja suka tsaya a ɗakin suna ma iyayen nasu wani kalan kallon tuhuma. Baban ya wayance ya ce, "A Amir, Amir, Amira, sannun ku da dawowa, ku shiga ku canja kayan ku, ku ci abinci. Kafin nan lokacin Islamiyya yi ko? Kun dawo makaranta kenan, to sannu." Yana yin magana a duburburce a tsorace. Babban ya wayance. Amira ce ta fara ƙoƙarin leƙa fuskan mahaifiyarta a lokacin. Radina ta yi saurin kawar da kanta lokaci ɗaya tana ƙoƙarin mayar da hawayenta, idanuwanta ya yi ja tare da share wanda ya riga da ma ya zubo. Mommy, Amira ta kira ta. Radina ta ƙirƙiro murmushi na dole ta ce, "Lovely beauty, kun dawo? Sannun ku da dawowa ko?" Daddyn su ya ce, "Oya oya mamana, je ku huta, momin ku tana fama da ciwon kai, ku barta ta huta, yanzu nan ta dawo daga asibiti." Amir ya taɓe baki yana yi wa mahaifin nashi wani irin kallo kafin nan ya wuce ɗaki. Amira kuma ta turo baki tana magana a hankali, "Allah ya saka miki momina, Allah ya bi miki haƙƙinki." ‘Yar yarinya ‘yar ƙanƙanuwa take faɗan haka. "Me kika ce?" Ya tambaye ta don ma ya san tana magana amma bai ji me ta ce ba, ko kuma mu ce bai fahimci me ta faɗi ba. Ta murguɗa mishi baki ta ce, "Ba da kai nake yi ba." Ta wuce ciki abunta. Gaba ɗaya yaran annurin fuskansu ya ɓace tamkar ba su taɓa farin ciki a rayuwarsu ba. Wani kukan tausayin kanta da na yaranta ne ya kama ta. Ƙoƙarin ɓoye fuskanta ta yi a jikin kujera. Ya rufa mata baki da hannuwa ya ce, "Munafuka, kukan uban me kike yi? Na gane ki Radina, so kike creating ƙiyayya tsakanina da 'ya'yana ko? Ki kalli irin kallon da yaran nan suke min na mugu azzalumi bayan ba su san ma me kika aikata min ba. Sai ma kina nuna musu kaman ke aka cuta, baki taɓa ma nuna musu ma irin cutarwa da kike min ba ko?" Ya kama hannuwanta ya ɗauki ledan kaya ya nufi ɗakinta da ita. Nan ma jifa ya yi da ita a kan gado ya ce, "Duk wani wayonki don ma kar ki gaya min inda kika je ko ba za ki sha ba. Don ko za ki mutu wallahi sai kin gaya min. Munafuka kawai. Shi yasa ma bana son barin ki ki fita ke kaɗai saboda ban san ma ina da ina za ki bi ba." Ya janyo stool ɗin mirror ya zauna a kai, ya ɗauko ƙafarsa guda ɗaya ɗaura a kan gado, ya saka ɗayan kuma a gefenta. Kenan ya sanya ta a tsakiya. "Ina jinki, ki min bayani tun muna shaida juna ni da ke." Ta saka bayan hannuwa ta share fuskanta kafin nan ta gyara zama ta zauna sosai akan gado ta ce, "Lokacin da kai jifa da ni na kasa tashi, kaina yana jini, sai wata mata ta zo ta ɗaga ni ta kai ni cikin gidanta da ke bakin titi." Wani ƙuna ya ji zuciyar shi ke mishi, ya runtse idanuwa yana jin tausayin matar shi na shigan shi. Take ji wani raɗaɗi a cikin ran shi. Nan ta kwashe duk yadda suka yi da kayan da ta bata ta canza. Duk halin da suke ciki na rashin fahimtar juna, akwai abu guda ɗaya da ya sani, shine ba ta ƙarya. Komai ɗacin gaskiya za ta gaya maka ba tare da ta canza magana ba. Shiru ya yi jikin shi a sanye, ya miƙe zai fice, ya buɗe ledan da ta shigo da shi, ya ji abu a ciki bayan kaya. Ya sunkuya ya ɗauki flask ne a ciki ya buɗe, sai ga tuwo miyan kuka da suka ci da safe a ciki. Ganin yanayin tuwon da inda aka yi ɗumame ya sa ya tsuke fuska ya ce, "What the heck is this?" Leƙowa ta ta kalli cikin flask ɗin ta ce na mutu a zuciyanta kafin nan ta sauke idanuwanta ƙasa. Maganan shi ne ya doki kunninta wanda ya daidai da faɗuwar gabanta. "Ikon Allah, bayan kin je gidansu kin yi kwaɗayi ne na safe da na rana, shine ma sai kin kuma roƙon su tuwo ko don ma ki taho da shi gida ko?
Wato so kike ki tozarta ne a ɗauka kamar ma bana baki abinci? Me kika taɓa nema a gidan nan kika rasa da zaki je anguwa wajen wacce ma baki taɓa gani ba, sai yau ki zage ki ci abinci kuma ki roƙi wani abu har ma ki zo da shi cikin gidanki? Hmm? Radina, me na taɓa hana miki? Me kika rasa? Radina ta yarfa hannuwa ta ce, wallahi ba ni na roƙe ta ba, ban san ma ta saka min a cikin kayana ba. Ya wurga mata rara, ya ɗauke ƙaramin flask ɗin nan ya zauna inda ya tashi yanzu ya ce, saboda Allah Radina, wannan abincin shine ya baki sha'awa har ma kika roƙo kika zo gidanki da shi? In shi kike so ba za ki iya cewa a dafa miki ba? Wai me yasa duk abin da zaki sai in yi baƙi? Duk abin da zaki in yi baƙin jini sai kin yi shi. Duk abin da zaki in yi baƙin jini shi kika fi so ki. Me yasa kike son nunawa ni mugu ne, mai mugun hali? Me yasa kike ɓoye mun halinki don mutane su ɗauka ke ɗin ta kirki ce mugu? Ni kuma, hmm? Me yasa damuwarki duk yadda zaki ki aibanta ni a gaban dubban jama'a shine burinki? Me yasa? Ta zuba mishi idanuwa tana lallaɓan amsar da ya dace mata bashi ba tare da ya canza mata magana ya mayar mata da zance ba daidai ba, don ta san kaɗan daga halin shi kenan. Kallon tuwo yake yana ƙara murtuƙe fuskansa tamkar ma ba abinci ba. Ta ce, Abban Amir, ka yi haƙuri, ganin wani abu ya bawa mai ciki sha'awa ba abun damuwa ba ne, kowa ma ya san da hakan. Sharrin ciki ne, amma ka yadda da ni, ban ce ta bani ba kuma ban san ma ta saka mun, ni dai kawai dai na nuna mata ya min daɗi sosai. Shi kenan abun da na sani ya shiga tsakanina da ita. Ya ijiye mata filatin akan miro ya fice a ɗakin. Ta dafe ƙirji tare da sauƙi ajiyar zuciya ta ce, Allah na gode maka yau ban sha mari ba. Ta kama bakinta tana shafawa don zafin da yake mata ba kaɗan ba. Ta miƙe ta nufi bakin madubi tana kallon inda fuskanta ya dawo ja kasancewar ta farar mace balarabiya. Shatan hannun shi da ya matse mata bakinta ya fito ƙasa a fuskanta. Hannu ta ɗaga sama ta ce, ya Allah ka kawo min ƙarshen wannan uƙubar da nake ciki. Allah ka daidaita tsakanina da mijina, ka dawo mana da zaman lafiya da muke yi da da can. Allah ka raba ni da cikin nan lafiya. Ta shafa cikin nata tana jin motsin da ke cikin ɗan cikin ke yi. Ta shafa cikin tana ta jin motsin shi, tana ta jin tausayin shi. Ta koma kan gado ta kwanta tare da kudundunewa a waje ɗaya tana tunanin sauyin rayuwa da ta samu a yanzu. A hankali ya turo kofan ɗakin ya leƙa ba tare da ya shigo ba. Ƙare mata kallo yana jin wani zugi a cikin zuciyan shi. Ji yake kamar ma ya je rarrashe ta, sai dai wani gefe na zuciyan shi na dakatar da shi yana kuma nuna mishi illar in har ya je rarrashe ta akwai ƙasƙanci. Ya koma a hankali tare da jan ƙofa. Amir da Amira ne suka fito daga ɗakin su da shigan makaranta kamar ma yadda suka saba. Haka suka gaishe shi cikin rashin kulawa da rashin nuna muhimmanci suka shiga ɗakin uwarsu. Bin su yayi da kallo yana jin rashin daɗi a cikin zuciyar shi. Yana son shi ma 'ya'yan shi su sake da shi kamar inda ya ga 'ya'yan abokan shi da 'yan uwan shi ke sakewa da nasu iyayen. Sam ba su taɓa shigowa ko shi ya shigo su zo da gudu su zo su mishi oyoyo ba, sai dai su yi wa umman su oyoyo ko kuma su ma umman su wani abun daban. Amma shi kamar ba mahaifinsu ba. In ya ji suna hira da ita to ita ce take nan, amma in ba ita ba ba taɗi. Yana shigowa to ko da ma suna taɗi za su yi deep da hiran, ba za ka ƙara jin bakinsu ba. Can za su tashi su bar ɗakin ma gaba ɗaya in har ya zo inda suke. Kowane abun da suke ko me suke sai dai kan su gaya wa uwarsu ta gaya mishi ko da ma suna son wani abu a wurin shi. Ita kuma in tana da shi ta yi musu, in ba ta da hali kuma sai ta faɗa masa. Ya girgiza kai ya shiga ɗakin shi ya zauna a bakin gado yana tunawa wahalan da ya sha yau da tashin hankali wajen neman ta. Tun da ya bar ta a wajen hankalin shi ba a kwance yake ba, bai yi tafiya mai yawa ba ya dawo bata wajen, ya tambaya ko an ganta, kowa sai ya ce bai ganta ba. Ya wuce asibitin bata nan, ya dawo gida bata nan, ya kuma komawa wajenta. Har ya koma inda ya barta sau uku yana komawa asibiti, ko da ma ya je wajen aiki kasa aikin yayi. Shi ma fa ya dawo gida ƙarfe 11 yana ta zaman jiranta a bakin gate. Ya Rabbi help me, heal my pain, ya faɗa tare da ficewa daga gidan gaba ɗaya. Amira ta shafa ƙafar mahaifiyarta ta ce, Momina, Momina. Amir ya haura kan gadon wajen mahaifiyar tasu ya ce, Mommy, what is it? Me daddy ma ya miki yau kuma? Radina ta shafa kan yaron nata cikin so da ƙauna ta ce, Amir, ba abun da daddy ya min, na gaji ne kawai kuma yau na je asibiti ko?
Amira ta ce, "Mommy, mun san ya miki wani abu, ba kya son ki gaya mana ne kawai, ba kya son ki faɗi mana gaskiya abun da ya faru." Ta ƙaƙaro murmushi ta janyo su jikinta tana shafa musu baya, tana jin so da ƙaunan yaran tare da tausayin su na shiganta. Ta ce, "Kar ku damu, ba wani matsala insha Allahu, kun ji ko? It is well insha Allahu." Amira ta ce, "Mommy, kin san me?" Radina ta girgiza kanta ba tare da ta ce komai ba. Yarinyar ta ce, "Mommy, ba na son Daddy da Grandma, they are very wicked." Radina ta ɓata rai ta ce, "Ba na hana ki cewa haka ba, they are not wicked, su iyayenki ne, ba a fushi da su kuma ba a cewa ba a son su, kar in kuma ji, kin ji ko?" Amir ya ce, "Ba za mu sake faɗa ba, amma fa da gaske ba ma son su, kuma ni ba zan taɓa son su ba, don suna miki mugunta." Ya miƙe yana ƙoƙarin saka jakan shi a baya. Amira ma sauka ta ce, "Ni dai kan duk wanda ma baya so na kuma baya son mommy na, ni ma bana son shi." Suka mata sallama tare da peck a kumatu suka fice a ɗaki. Zaune take tana bin yaran da kallon mamaki, gaba ɗaya suna developing hatred tsakaninsu da mahaifinsu da kuma ma kakarsu. "Assalamu alaikum," Amir ya faɗa na leƙowa. Grandma ya gani zaune akan kujera mai zaman mutum guda biyu. Ta saka plate a gaba tana ɗaukan fruits da aka yayyanka da cokali mai yatsu tana ci. "Assalamu alaikum. Ya ana sallama ba za a amsa ba, sai ka ce ma ba musulmai a gidan ba?" Granny kamar inda yaran ke kiranta ma ta sauke kafanta cikin masifa ta mishi dakuwa ta ce, "Kan uwarka, ɗan iskan yaro kawai. Kaf danginmu babu arna a ciki sai dai dangin uwarka masu jajayen kunne." Amir ya ƙaraso ciki na tura baki ce, "Gaskiya Granny, ki daina zagin mu, ki daina zagin min uwa. Yanzu mene dan nayi sallama ba amsa ba, nayi tambaya sai ki fara zagi na? Inda ma shigowa ne babu sallama ko na shigo miki baki na shigo baki amsa ba, nan ma ai sai kin zaga min uwa ko? Yanzu haka da ni ne ma ban yi sallaman nan ba, zagi zaki ta yi. Yanzu kuma na yi sallama kuma ba amsa ba, na yi magana kuma an kama zagar min uwa. Me uwata ta yi? An zagi uwar taka, ka ji min shegen yaro mai shegen rashin kunya. Ita uwar taka wace ce da ba za a zage ta ba? Har uwarta sadaka yallan nan sai in zage ta a gabanta in zauna lafiya. Ba uban da ya isa ya ce min me yasa na zage ta, balle ita uwar taka. Wace ce ita?" Amir yana kunkuni ya zauna kusa da kakar tashi. Gashi dai yaro ƙarami amma abubuwan shi abin mamaki. Ta kai mishi rankwashi ta ce, "Me kake cewa don kan uwarka, ɗan iskan yaro kawai?" La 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 la, ya faɗa yana kama kanshi kamar ma zai yi kuka, ya ce, "Allah yana kallon ki ne da shi ai, wallahi. Dama ni uwarka ne. Wai uban me ma ya kawo ka gidana da safen nan in ba iskanci ba? Zuwanka ba alheri ba ne, don na tsani ma in buɗe ido in ganka. Ku annoba ne dukanku. Ai ba wajenki muka zo ba, bare ma ki ce ba kya son ganin mu. Ke ma kin san ba son ganin ki ma muke yi ba. Duk lokacin da muka zo, mun zo wajen grandpa ne." Muryan Amira ne da kidodin kunnenta tana ƙoƙarin shigowa cikin ɗakin tana ba ta amsa. Da sauri Hajiya Sabuwa ta ajiye plate ɗin hannunta ta kamo kunnen Amira ta haɗa da na Amir ta kama da ƙarfi tana murɗawa. Alhaji ne fito daga ɗaki, suna ganin shi suka fashe da ihu suna buga ƙafa a ƙasa. "Inna lillahi, Hajiya, me zan gani? Wai me matsalar ki da yaran nan ne?" Da sauri ta sake su gaba ɗaya suka zube a ƙasa suna kuka kamar ma wanda aka cire musu kunne ɗin, duk da ba mai zafi ne ta musu sosai ba. Iskanci ne dai kawai dai don ganin ma kakansu ya fito, shi yasa bari su mata yadda za su ƙulla mata sharri. Amma jan kunnen kaɗan ta yi kawai dai, irin dai abu dai kamar dai ka rasa ma mene sila. Da sauri ya ƙaraso wajensu yana ɗaga su kai. Sai ƙara langwaɓewa suke. Amir ya kama kanshi inda ta rankwashe shi ɗazun ya ce, "Nan ciwo kamar zai fita, tana min rankwashi." Da sauri ya dafe wajen yana murzawa. Da nan ya kai hannuwan shi ciki yana ƙara sautin kukan shi. "Har da ciki ta kuma duka na." Amir ya ce, "Naushi ma ta yi." Ya yi shiru kamar yana magana da ƙyar dai dan wahala. Hankalin Alhaji ya mugunta shi, ya ɗaga yaron ya ɗora a cikin jikin shi. Ɗaure fuska yaron ya yi ya kalli Hajiya Sabo ya ce, "Hajiya, wallahi akan jikokina za mu mugun samun matsala da ke. Wai me yaran nan da uwarsu suka yi miki ne da kika ɗaura musu karan tsana? Ke waye takura wa rayuwarki da za ki takura wa rayuwarsu? In na bi ta halinki ko da ban zauna da ke ba, don haka ma duk wani matsalar ki ya tsaya a kanki. Kar ki yadda ma ya hau kan jikokina, in ba haka ba za ki sha mamakin abin da zai miki, abin da zan yi miki a kansu. Kin ji na faɗi miki wallahi. Shashancin banza, shashancin wofi. Ku tashi mu shiga ciki." Ya kamo hannuwansu. Daidai kusa da ita Amir ɗin ya faki idanuwan Alhaji ya tura plate ɗinta ya zubar da abin da take ji. Tana kallon lokacin da ya zubar.
Suna zuwa bakin ƙofar ɗakin, Alhaji Amir ya juyo suka da idanuwa, ya sakar mata gwalo tare da zaro ido waje alamar ya shiga ciki. Alamar tsokana dai, kamar ma gashi dai ba sa son tan, amma kuma kamar akwai wasa ne ko akwai tsokana ne ko akwai ya ne, ka rasa ganewa. Wani takaici ne tare da tsanar yaran tare da uwarsu ya ƙara tokaran zuciyarta. Ai bata san lokacin da hawaye ya zubo mata ba don ma takaici. Suna shiga ɗakin, kan gado suka dale kamar ma inda suka saba, shi ma biye musu ya saka su a tsakiya. Amir ya ce, "Grandpa, yau Saturday, ina za ka kai mu yawo? Ka ga last week ba ka gari, ba mu je ko ina ba. Wallahi ba mu ji daɗin yin tafiyan nan naka ba." Tashin hankali. To, duka duka a nan wurin zan dakata da ku. Laifin Waye? Laifin Waye sunan labarin, wanda ya samu rubutu daga Ruqayyah Ibrahim Gawata, wanda ni Sadiq Namiji wannan ke karanto muku shi ko.